عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Ta'ala wanda yake nuna mana ranaku, ya nuna mana ranar yau, ranar Lahadi. Yau 19 nake tsammani ko? Haka ne? 19 ga watan Ramadan. Kun ga yanzu azumi yana ta zuƙewa, yana ta ƙarewa. Yanzu ƙasa da sati 2, ba a yin sati 2 nan gaba ana yi. Hijira 1447, wanda ke daidai da ina zaton 8 ne ko nawa ne watan boko? 8 ga watan 3, hijira a miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wasalam, shekara ta 2026. Ci gaba da karatunmu a cikin littafin Allah Ta'ala, karatu tare da fassarawa. Muna nan cikin sura mai suna Suratul Araf. Kafin wannan, muna ƙara tunasar da 'yan uwa musulmi mata iyayen al'umma cewa ala kulli halin sauraren karatu da maza da mata duk abu ɗaya ne, babu bambanci. Duk wanda ya zo so ake ya shiru ya ji me za a ce, ya ji zancen Allah Ta'ala da saƙon da ya bada a isarwa al'umma ta harshen manzansa sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma a yi aiki da abin da aka ji. Roƙo muke Allah Ta'ala ya ɗora mu akan wannan dace. Azumin da ake yi, Ubangiji Ta'ala ya sanya karɓaɓɓe ne. Allah Ta'ala ka sanya zama garkuwanmu daga wuta. Abu na biyu, ina tashi zan zo nan, aka sanar da ni cewa akwai wata mata da Allah ya mata cikawa. Watakila wasu da yawa cikin ku su santa, waɗansu kuma ba za su santa ba. ‘Yar Sharehu tana auren wani yaro nan da ake ce ma Murtala, ɗan gidan marigayi ɗan yaro. Allah ya yi mata wa'adi. Allah ya ji kanta, Allah ya sa ta huta. Shi yasa saboda janazar mun ɗan dakatar da ita tunda ba ku sani ba. Da dai an sani tun da wuri da ma ba za a zo ba, sai mu je janaza, amma dai mun ci za mu yi karatu ko da rabin lokaci ne. Sannan an gama duk abubuwan da za a sai mu je janaza. Allah ya ji kanta, Allah gafarta mata. So yanayin tafiya idan ya zo dama shi bawa bai da wani shiri da zai ce wai sai ya shirya. Tare dai kuke ko ina ne, ko kana tsaye ko a zaune, ba ta kunyar ko suwa ne, mutuwa kenan. Saboda haka da zaran an aiko ta wurinki, to ba ta jiran ta ji wai bari ki ɗan gama kaza. In ta tadda kina sakola ba ta barin ki gama. In ta tadda kina tuya ƙosai ba sai kin gama ba. In ta tadda duk abin da ta tadda kina yi ba ta jiran ki gama. Tunda dai an aiko ta, ita ba ta tsayawa kowa. Kowa ba ta barin sai ya gama abin da yake yi. To don haka duk wanda tafiyarsa ta zo, Ubangiji Ta'ala ya sa a je a sa'a. Allah kuma ya gafarta wa marigayenmu da suka rigata. Haka duk wanda za ta tadda a wannan makabarta, Allah ya ji kansu da rahama. So ƴan uwa, mu sani wannan shine yanayin halin mutuwa. Kowane lokaci mutum ya sa rai. Annabin rahama ya ce idan ka ga safiya, bawan Allah, kada ka sare za ka ga yamma. Idan ka ga yammaci, kada ka sare za ka ga safiya. Wannan shi zai sa mutum ya zama mai nagartaccen aiki. Allah ya datar da mu. To jiya mun kwana aya 30 ko? Yau za mu tashi 31, ya bani Adama ko? Wa 40? Wancan kwanan kenan. To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Kamar kin ce 40 kuma bai karanta 40 ɗin ba.
Malam, an wuce ne.
Na?
An karanta wancan ne.
Innal ladzina kafaru.
Ita ce aya ta 40. Ko da baki kalli ayar da ke nan ba.
40 da wani abu ne, ba 40 ba ne ma.
Eh?
Ba 40 cif cif ba ne.
To ai 40 kika ce, 40 da nawa to?
42.
42. To yayi. To Ubangiji cikin iyawarsa yake aiko da saƙonnin da suke gamsar da al'umma. Yake cewa wallazina amanu, kuma waɗanda suka yi imani da Allah ta'ala. Kun san imani yana da rukunai guda shidda. Rukunin imani na farko shine al'imanu billah, mutum ya yadda akwai Allah. Kowa munan da kowa yadda akwai Allah. Sannan ya yadda da manzannin Allah, manzannin da Allah ya aiko dukansu mun yarda da su. Sannan mu yarda da mala'iku, cewa akwai mala'iku. Kowace ɗaya daga cikin kunnen tana da mala'ika aƙalla biyu tare da ita. Duk inda za ki je tare za ku. Mala'iku guda biyu, wanda zai rubuta aikin kin mai kyau ya ce haza amalun hasanun, wannan aiki mai kyau ne, ya aje a hannunsa. Da wanda zai rubuta aikin kin mummuna ya ce haza amalun qabihun, wannan aiki ne mummuna. Shi mai rubuta mummunan aiki kullum sai ya harare ki, sai ya yi tir da ke, sai ya yi asha da ke, ya ce tir da ke, a ce kin yi aikata da za a rubuta maki mummunan aiki, sai ya rubuta. Ba zai fasa rubutawa ba. Mai rubuta kyakkyawa ba zai fasa ba, mai rubuta mummuna ba zai fasa ba. Idan rana ta fada ko kuma daidai lokacin da suke kai report gaban Allah ta'ala, kowa zai ɗauki abin da ya rubuta ya je ya kai. A je a aje inda ake aje mummuna daban, inda ake aje kyakkyawa daban. Haka za a dinga tarawa, a dinga tarawa tsawon rayuwar da zaki, sai ranar da kika mutu, sai ranar da Ubangiji ya sa a tashi mutane, sai ranar da Ubangiji ta'ala ya tara mutane gaba gare shi, ya ce to yau hisabi za a yi. Menene wannan hisabin? Waɗancan abubuwan da ake rubuta a lokacin da yake raye, mai kyau da mara kyau, mai kyau da mara kyau, su za a zo a auna, a ɗora kan sakeli tafi ɗaya mai kyau, a ɗora kan sakeli tafi ɗaya mara kyau. Duk wanda ya ja wani to shi ya fi nauyi. Duk wanda ya ja wani, wanda ya fi nauyi shi ke yin sama, wanda bai da nauyi shi ke yin ƙasa.
Masu hiran nan fa su samu gurin zama.
To kun ga ba kamar irin sikeli na nan duniya ba. To idan aikin ki mai kyau shi ya rinjaya ya nauyi, to kina cikin rayuwa yardadda ranar alkiyama. Wa amma man saqala mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya. Wanda aikin sa yayi nauyi, kyakkyawan aikin sa yafi mummuna nauyi, to wannan yana cikin rayuwa yardaddan rayuwa da Allah ya yarda da ita. Amma wa amma man khaffat mawazinuhu, wanda ma'aunansa suka ƙi nauyi, na kyakkyawan aiki bai da nauyi, sai na mummuna ke da nauyi, a azan Allahu wa ajarana. Shi kan fa ummuhu hawiya, shi kan uwarsa hawiya. To wanda aka bashi uwa, aka canza mai uwar duniya da ta haife shi, aka bashi uwa hawiya, ai ya bani ya lalace, ko namiji ne ko mace ce. Allah ta'ala ya ce wa ma adaraka mahiya, me ya sanar da kai abin da ake kira hawiya? Ya ce narun hamiya, wata irin wuta ce mai tsananin kuna. Ita ce za a haɗa mutum da ita, a ce to wannan ita ce uwarki yau, tun da lahira ne. Duniya yanzu uwarki kun rabu, ita ta yi aikin kirki ta shiga aljanna, ke kuma kin yi mummunan aiki za ki shiga wuta. To don haka yau an raba ku. Diya za a raba ta da uwa, uwa za a raba ta da diya. Duk wanda nagartaccen aikinsa ya shigar da shi aljanna, amma ɗansa mummunan aiki ya yi, to za a shigar da shi a haɗa shi da hawiya. Ita kuma mummunan aiki fa huwa fi ishatin radiya, tana cikin yardaddan rayuwa. Ba sani ba wala Allah wata rana idan aikin naki yana da sauƙi, Allah ta'ala ya ba da izini a je a cece ki, a ce a tsamo wance daga cikin wuta. Sai mala'iku su zo, suna cikin wuta, ‘yan wuta sai su zo da takarda, ana kiran sunawa na wance wance wane wance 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 wane, a ta hito da su daga wuta, a ce yau Ubangiji ta'ala ya yadda a cece ku. To sai a cece su, sai a je a wanke su da ruwa, wato ruwan wankan masu laifi.
Don su koma lafiyayyu waɗanda ba su da laifi. Ubangiji ta ala, kar ka ƙaddari har a kai ga sai an ceto mu. Allah ka ba mu aljanna tun tashin fari. To masu imani da aiki nagari, la nukallifu nafsan, ba mu ɗora ma rai aikin da ba ta iyawa, illa wus'aha, sai abin da take iyawa. Yanzu ku duba salloli da ake yi. Gaya sallar da ake yi raka huɗu, ita ce wata yawa, raka huɗu ita tafi yawa. To yanzu akwai mutumin da bai iya raka huɗu? In dai lafiyayye ne, ba wanda ba zai iya raka huɗu ba. Allahumma illa iza jaa maradun, sai idan rashin lafiya ce ta zo wanda ko motsi baki iya yi. To kin ga wannan lokacin shi ma ba a ɗauke maki sallah ba, ya ke baiwa Allah. Ko da rashin lafiya ta kai baki iya motsi, ba a ɗauke sallah ba, in dai kina da hankali. In dai za a ce sannu Hajiya, ki ce yawwa, sannu Maryam, ki ce yawwa, sannu Talatu, ki ce yawwa, to kina nan da hankali har yanzu, sallah ba ta kucce maki ba. Da zarar lokacin sallah yayi, sai masu jinya su gaya maki to lokacin sallah yayi. To gashi kuma baki iya motsawa, balantana ki tashi ki je ki yo ɗahara, ki yo alwala ki dawo, gashi baki iya motsi, ya za a yi? Sai a ce to haka nan, haka nan za ta yi, ko akwai najasa tare da ita, haka za ta yi sallah. To ba ta iya tashi zaune, a ce ta yi a kwance. Kai, sallah ba sauƙi, ba ta da sauƙi. Saboda to ai ita ce jigon addini. Duk wanda bai sallah, za a ce da shi mutumin kirki? Kun taɓa jin an ce wance tana da kirki amma ba ta sallah? To wane irin kirki ne wannan? Kirkin mutane ne, ba kirkin Allah ba ne. Mutane take wa kirki, mutane take ganin take son su yaba ta, shi yasa take masu kirki. In ta gansu suna tafiya, tsofaffi ne, sai ta ratse ko da cikin ƙaya ne, ta dukursa ta ce musu ina wuni, ce wallahi yarinyar nan tana da kirki. Amma kuma la'asar ta zo ba za ta yi sallah ba, magariba ba za ta yi ba, isha'i ba za ta yi ba. Sai ta ga dama tsallake tsallake take yi, kila ta yi asuba ta yayi, tana duba dai sallar yayi tana yi, kamar sallar tarawih ba sallar yayi ba ce, kamar yayi ne. An ga azumi ya zo yanzu, kowa da wanda ke sallah tuntuni da wanda ma bai tuntuni, yanzu kowa yana yi, ta mai da shi kamar yayi. To haka za a same ta. Haka nan sallar juma'a, akwai masu mai da sallar juma'a cikin maza kamar sallar yayi. Ai yayi ne, in juma'a ta zo a je gaba ki ɗaya a yi sallah. Amma in juma'a ta wuce ba ka ƙara ganin mutumin a masallaci. Duk ya share wannan ya aje. To sallah ita ce a azamul ibadat, ita ce mafi girman ibada. Annabi ya ce man aqama ha faqad aqama dina. Duk wanda ya tsaye da sallah tabbas ya tsaye da addini. Ya ki baiwa Allah, ki sa sallah gaba, ki ba ta muhimmanci, ita za ki fi kallo a rayuwarki. Duk aikin da kike yi, idan lokacin azahar ya zo ko la'asar ko magariba ko isha, ki aje aikin ki sallah. Sai ki roƙi Allah ma ya ƙara baki gudunmawa akan wannan aiki da kike yi. Allah, wannan aiki ya yi man tsanani, Allah ka kawo man sauƙinsa. Sai Allah ya kawo miki sauƙi cikin aikin. Amma hajiya ki dinga darkaka aiki ba sallah, haka waɗansu manoma suke su ma, idan suka ɗauki fari ta ne suka je gona, aka kama sulla ta noma ba sallah, a zahar ta yi ba za a yi sallah ba, la'asar ba za a yi ba, sai an tashi can wajen rana za ta faɗi, a zo gida kace kace. In ya zo gida ƙoƙari yake ya za a yi wanka, wani gogon ma ko wanka bai yi. Haka nan zai je ya kina ƙyamar gadon ke, shi ko yana nufashi. Kina ganin zai sa miki ƙasar gona, shi kuma ba abin da ya da to bai nuhi Allah da ibada ba, ke za a ji tsoron ki? Haka nan zai kwanta, garin Allah yana wayewa gobe tun da sahi, kafin gari ya waye ya isa gona. Shi namijin duniya ne, duniya kaɗai ya sa gaba. Allah ya kiyaye mu da namijin duniya. Ai namiji ya zama namijin duniya da lahira. Duniya kana nema, lahira kana nema. Kana neman duniya, kana neman lahira. Haka nan in kin samu namijin lahira shi kaɗai, to shi da yar dama dama, amma dai za ku ci wuya nan duniya. Tunda shi namijin lahira ne, bai iya motsi a duniya ya nema a ci, amma dai zai iya zuwa masallaci, zai zauna masallaci ya kwana yana salati, yana tasbihi, yana komi. Ga ya can a masallaci kullum, ga kunan da yunwa a gida. To kun ga za a ɗan sha wuya kenan a nan rayuwar duniya. To ana son mutum ya zama duniya da lahira ko ina yana hararawa, ko ina yana dubawa. To su waɗannan mutane waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari, Ula'ika, lalle waɗannan mutanen, ashabul janna, su ne 'yan aljanna. Baiwa Allah, ki shiga cikinsu, ki ƙoƙari ki shiga cikinsu. Kin yi imani da Allah, kin yi imani da ranar lahira, kin yi imani da mala'ikun da Allah ta'ala ya saukar, kin yi imani da littattafan da Allah ya saukar, mala'iku da littattafan da Allah ya sa kin yarda kin yi imani da su. Kowane aka ambata ke ina imani da shi. To sannan kuma sai ki yi aiki na gari. To in kin shiga cikin haka, to kina cikin ashabul janna. In an ce ashabul janna, ana nufin 'yan aljanna kai tsaye, ana nufin 'yan aljanna. Kina cikin 'yan aljanna. Hum, su 'yan aljanna, fiha khalidun, masu dawama ne a cikin aljanna dindindin. Babu wata rayuwa ta dindindin in ba aljanna ba. Haka wanda ya samu ya shiga wuta saboda mummunan aikinsa da rashin arzikin shi da tsiyar da ya yi a nan duniya ya shiga wuta. To akwai masu zama cikin wuta na dindindin, akwai waɗanda za a fitar, za a sa su wuta daga farko, daga baya za a je a fitar da su. Amma aljanna ba wanda za a sa a fitar. In dai kin ga kin sa kafa cikin aljanna, ce alhamdulillah, ina godiya ga Allah wanda ya kaddara man shiga wannan irin ni'imar da ba a hita cikin ta har abada. Duk wanda ya shiga aljanna bai hita har abada. Amma wuta akan shiga a fita, wasu kuma sukan shiga su dawwama cikin wuta da'iman, kullum azaba ce. Azabar jiya ta fi ta yau, ta yau ta ɗara ta gobe, a ta gobe ta fi ta yau, ta jibi ta fi ta gobe. Haka kullum azaba sa'adan, azaba ce mai hauhawa kullum. Allah ya kiyashe mu da shiga wuta. Sai Allah ya ce mi?
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله.
Na'am.
لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
To ci gaba da bayani akan 'yan aljanna da suka shiga aljanna, Allah ya sa muna ciki. Allah ya ce wannan za'ana ma fi sudurihim min gillin, mun cire masa abin da ke cikin zukatansu na ƙwaƙumi, na wani hikidu, na wata hassada, na wani ƙyashin wata na ƙyashin wata, wata tana ƙyamar wata a cikin zuciyarta, wata tana ɗan ƙiyayya wata a cikin zuciyarta. To 'yan aljanna, misali ke, Allah ya kaddara bisa ga kaddara ki zaki shiga aljanna. Allah ya kaddara haka. Allah ya sa duk wanda ke nan ta shiga aljanna. Allah ya sa duk wanda ke zaune wurin nan ya shiga aljanna, har da waɗanda ke can bayan gida. Allah Ubangiji ya kaddara su shiga aljanna. To idan akwai wani ɗan jiyayya, kun san dai ba a rasa ɗan jiyayya da haka ko? Ko tsakanin ya da ƙanwa a iya samun ƴar jiyewa haka, ta man kaza, sai ki ɗan kulle ta a zuci. Balantana tsakanin aboki ya zama da aboki ya zama, nan da nan ake samun ɗan wani abu ya ɗan kulle maki a zuciya ko ya shige mata a zuci. Balantana tsakanin zama na gida ga baki ɗaya, ka zo na zo, ita an auro ta, ke ma auro ki, wacce ma auro ta, kowa da mijinta. To a iya samun ƴar jiyayya haka. Haka nan ko da na haɗuwa da ake irin haka, za ki ji wata dai ke ba taimake ba a cikin zuciya. To kuma gashi Allah ya kaddare ita a aljanna, ke a aljanna. To kahin a sa ko aljanna sai an je wani wuri an yi sikirinin. Kuna ji ana haɗin sikirinin ko? A ciccire waɗannan ƙulle-ƙullen da ke cikin zuciya, a bar zuciya ki fiyo, sai ya zama fiyo zuciya. Ba fiyo wata ake cewa ba. To me fiyo? Eh? Tatacce. Sai a bar zuciya ki an tace duk wannan ɗan hikidu da hasada da hikididi da jiji da kai da wane ne, duk an cire. Yanzu kin dawo mata aljanna sumul. Kun ga kunan da kuke gani? Duk kun himatan aljanna daraja a cikin aljanna. To me dalili? Saboda ku an kawo ku duniya gidan bauta, su ba kawo su ba. Su ba wani bautar da suke yi. Su kawai zaman su suke cikin jin daɗi, zaman dirshin, cikin inuwa, cikin lema, cikin tanti, cikin wani abun da ba a taɓa jin rana. Aljanna ai babu rana, aljanna babu zafi, babu sanyi, babu ɗari, babu zufa, babu iska, babu duk, babu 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 duk abin cutarwa babu a aljanna. To su fa matan nan can aka halicce su, wuyan me suka sani? To a gama da ke da kika san wuyan ba masara, da kika san wuyar da sai an Ɗora girki a wuta a ci abinci, sai an ƙone, sai an yi zuha, sai an ji ba daɗi, sai an yi jan ido. Idan kika je kika ga wata a kicin, za ga idon ta ya koma jajir kamar idon akuya, kuma ba haka ne idon ta yake ba. Me yasa idon ya koma kamar idon akuya? Hayaƙi. Ya salam. To duk wannan abun Allah yana kula da shi, sai a ba ku daraja da ɗaukaka na duk wannan wahalhalun da kuke a duniya. Sai a ce to a gidan aljanna za ku isko waɗansu mata da za su yi musharaka da mijinku. Ke mijinki naki ne, ita ma nata ne. To amma yanzu sai a ce yanzu ke ce babba, ke ce uwar gida, ke ce jagora, ke ce sarauniya a gidan. Sannan kuma gidan aljanna ba a kishi. A shida ma an ce duk an wanke kishi daga nan duniya, daga kahin a shiga aljanna za a samu wani wuri a ware a wanke duk kishi, an wanke shi. Zuciya ta koma sal, an kawo alkhairi an zuba cikinta madadin kishi, madadin jiyewa, madadin ganin ƙyashi, madadin hassada. Duk waɗannan abubuwa an cire su, an zuba, an wanke, an mai da zuciya fes. Sai a ce to yanzu kan ga kenan yanda aka canza jikinki, amma canza zuciyarki, jikinki za a canza shi. Idan baki kai tsawo ba, ba a shiga aljanna da gajarta. Kun fahimta? Kina yadda gajeruwa yadda kunkuma, ba a shiga aljanna haka nan. Sai ga mutum kamar hilo. Ba a shiga aljanna haka. Ubangiji ta'ala sai ya auna girman ku da tsawon ku daidai wa daida, urban ataraba. Kuma duk tsarar juna, jiya nake gaya muku ko, da uwa da ɗiya da jikanya da kaka da tattaɓa kunne, duk shekarunsu guda, duk shekarun ku ɗaya. Eh, ki ba za ta gwada maki wai ita yarinya ba ce, ke ma yarinya ce ai. Duk an mai da ku 'yan mata ga baki ɗaya, duk 'yan mata ne. Ɓargo sabo a cikin ƙashi, komai sabo. Duk abin da kike ganin ya tafi, to yanzu ya dawo sabo, ya dawo sabo fil. Ba za a yi ƙauna shiga aljannan nan ba ko don wannan abin. Sannan a ce in kin shiga ba za ki tsufa ba. Balantana wata rana ki ga huska ki ta yi tamoji, balantana wata rana ki duba ki ga ba ki da haƙora, balantana wata rana ki duba ki ga wani abu na tsufa wanda ba a son ganin shi a jikin mutum ya bayyana a gare ki. Idan tsufa ya yi tsufa, hatta hannunki in ke haka nan nan fata ki rawa take laba laba laba. Tsufa ya kai tsufa kenan. Kuma duk ta tattamuki saboda tsufa ya kai tsufa. Sannan in kina magana murya kina rawa, kai yariyan nan. So kuna ganin da gangan ake wannan maganan ne? Ba da gangan ake yi ba, wallahi ba da gangan suke yi ba. Tsohon suna son su yi irin taki amma ba su iyawa. Haka dole abin ya zama haka. To in za a shiga aljanna duk wannan tsohin sai an gyara su. Ke ma in baki kai ba, kina sabuwar matashiya baki kai shekara 35 ba, sai an gyara ki an mai da ke yar shekara 35 cikakka. Sannan a sanya matan aljanna, sai a sa masu wani irin soyayya. Ba mata ake sani ba da ƙirƙirar soyayya. Abin da ba daidai ba ta ce daidai ne, abin da bai kai wurin wanda take so ta aura ba ta tattara ta ce wallahi ni idan ban ganka ba hajji nake kamar ba duniya nake ba. To ƙarya take yi. Ni ko abinci ban iya ci. Ni nan da na ji magana ka a waya, ina cikin cin abinci sai cokalin ya kuce ya faɗi ƙasa. Duk yaudarar shi ake yi, duk iya wani hila ne da kinibibi da kisisina na duniya. To matan aljanna su suka iya kisa, suka iya hila, suka iya jan hankalin namiji. Haka nan duk za a koyar da ku lokacin da za ku shiga aljanna. Allah zai zuba maku wannan ɗabi'a, ba wai koyewa za a ce ku koya ba, zuba maku za a yi kawai. Ku waye gari kun iya son maza, kun iya son mazan ku, kun san yadda za ku yi ku nuna masa ƙauna da fata da alheri da komi, kun san yadda za ku yi. Sannan kuma duk matar aljanna ba ta tsallake ganin mijinta ta je wurin wani mijin wani. Mijin wani ne, mijinta ne kaɗai mafi a nan duniya ne kike kallon mijin wani wai har kina ganin ya ɗara mijina fa kaza, ko hular da yake sa ai ta ta mijina. Wallahi kin ɓarat. Wani mawaƙi ya ce miji babban abu ne, bi mijinki, dai na ganin waccan da mijinta, bi shi ki so shi ki bar rena shi, ko shi ne sarkin matalauta. Ai malamin yayi in kun samu baitocin shi kun karanta da za ku samu Baitocin malamin nan za su kai guda kila ko 60 haka. Ko karanta su ku gani, shi ya rubuta kawai halin mata ne, zallan mata, da inda yake ja hankalin mata, ya za ku yi ku samu hali mai kyau, ya za ku yi idan kun zauna da maza su ku samu karɓuwa a hannunsu, yaya za ku yi ku samu kaza, ku samu kaza, har a tattara ga baki ɗaya mutum ya mutu ya je cikin gidan aljanna. Allah ya mana muwafuka. To Ubangiji ta'ala ya ce wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin, mun cire masu duk hikidu da hassada da kushe da ke cikin zuciyar wata akan wata, duk an ciccire su saboda aljanna za a. Wannan hikidu da ke tsakaninsu, wannan hassada da ke tsakanin wata da wata, kun san wata dama ita wato abin ta hassada ne kawai, dan me wance take da kaza ni bani da shi, sai ta ƙoƙarin tatile abin da wata ko ta kushe abin ta ya zama ba wani abu ba ne. Tajri min tahtihim al-anhar, Allah ta'ala ya ce ƙoramu na ruwan daɗi suna kwarara ƙarƙashin gidajen aljanna, ƙarƙashin benayen aljanna inda za a kai ki. Ke ta fata da roƙon Allah, duk sanda kika yi ibada ke ta roƙon Allah, Allah ka gafarta min kurakurai na, kai min rahama, ka shigar da ni aljanna. Ke ta roƙon Allah, Allah ka shigar da ni aljanna da rahamarka, ya Allah ka shigar da ni, ka shigar da mijina, ka shigar da ƴaƴana aljanna da rahamarka, Allah ka shigar da iyayena, babana da mamata, Allah ka shigar da su aljanna da rahamarka. Ya Ubangiji ta'ala, ƙannena su wane da wane da wane duk ba musulmai ba ne, duk ki roƙa masu Allah ya shigar da su aljanna da rahamarsa. Idan aka yi sa'a Allah ya ce duk abin da kika roƙa yau an karɓa, to duk waɗannan mutanen za a shigar da su da wannan roƙon da kika yi. Amma in kika yi rowa, kika ce ke Allah ya shigar da ke aljanna ke kaɗai kika shiro, kin yi rowa, ke marowaciya ce. Yanzu ke kaɗai kin shiga aljanna, mijinki bai shiga ba, miye morewar da kika yi? Idan kin shiga aljanna babanki bai shiga ba, kin more kenan? Idan kin shiga aljanna mamaki tana can waje bata shiga ba, yaya? Haba, ina morewa take? Ai jin daɗi shine kowa naki ya zo aljanna, kowa naki ki roƙa masa Allah ta'ala ya shigar da shi aljanna. Allah ka ba mu ikon haka. To in an shiga aljanna, tajri min tahtihal anhar, ƙoramu na ruwan daɗi suna kwarara ƙarƙashin benayen aljanna. Kun san ƙoramun kuma kala-kala ne, ƙorama, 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 haka idon ruwa da ke tafiya marmarmar yana bin ruwa, suna nan a gidan aljanna kala-kala. Bayani ya gabata kila ko dai tafsirin jiya ko na wani lokaci cewa waɗannan idanun ruwa akwai ruwa tsantsa wanda suke su ne asalin fiyo, garariyan ruwa wanda babu wani sofa ne a cikinsu, ruwa ne mai garɗin sha, ruwa ne wanda ba a gundura da shan shi, ruwa ne wanda yake zalla sunansa ruwa. Sannan akwai ruwan zuma, shi ma yana fitowa yana tafiya marmarmar a igiyar ruwan da yake bi, zuma ne tatacce irin zuman aljanna da za ki je ki duka ki ce wai ko shi ne, eh shi ne, lasa ki ji mana, kina lasawa sai ki ji baki taɓa jin zuma irin shi a duniya. Ce to da wannan ruwa na zalla ruwa da wannan ruwan zuma da ke gudana nawa ne? Sai a ce naki ne ya ki baiwa Allah, saboda duniya aikin bi Allah, duniya baki aikin tsiya ba. Allah ya ce ki yi kaza kin yi, shine Allah ya baki tukuici na biyayya da yake masa da waɗannan abubuwa. Sannan akwai ruwan yogurt, marmaro na yogurt, yogurt ce kaɗai ke tafiya, ana neman Rufatu Haruna, yogurt ce kawai take tafiya. Kina kallo ga waɗancan yaran da aka baku bayani, wuldanun mukhalladun, yan ƙananun yaran nan, yan matasa masu kyawun gani, wanda in kina kallon sa inda duniya ne har sai kin zubar da yawo, inda nan duniya ne sai yawo sal ya haɗo ba a sani ba, amma can tun da lahira ne, gidan aljanna ne, ba abin da za a gani wani beke naki, sai su zo su kawo maki yogurt cikin kofi daidai yadda kike buƙata, ki shanye ki ba su, su je su kai su maida. In za a kawo an jima ba wannan kofin za a kawo ba, wata kala za a sake kawowa. Ka Allah ka ciyar da mu shiga aljanna. To idan sun shiga cikin gidan aljanna da irin wannan sifa, sai su ce alhamdulillahi allazi hadana bi haza, kai mun gode ma Allah wanda ya shirya da mu ta wannan hanyar da muka samu muka zo gidan aljanna. Allah da ya shirya da ke, kika zo makaranta, kika koyi abun alheri, kika je kika aikata, kika samu damar shiga aljanna, to zaki ma Allah godiya damar da ya baki kika zauna makaranta, kila kika karatu, 'Yan shekaru kamar 6 haka ta Islamiyya, kuma kina halartar wuraren wa'azi, filayen wa'azi, kuma kina sauraron malamai a cikin gidajen, a kafafen sadarwa kamar su rediyo, kamar su talabijin, kamar su satellite, kamar wayoyi da ke hannunku, akwai malamai na nan na wa'azi. Dan Allah ku riƙa sauraron malamai, ku riƙa sauraron malaman sunna waɗanda ke kira akan addini, banda malaman bid'a, su ba sa kira akan addini, suna kira ne akan holewa da sharholiyar duniya kawai. To idan haka ta samu, za yan aljanna za su yi godiya, su ce mun gode ma Allah allazi hadana lihaza, wanda ya shirya da mu akan wannan tafarki da wannan gida da wannan aiki wanda yake wajabta shiga aljanna. Wa ma kunna linahtadiya, ba mu kasance masu shirya da kawunan mu. Wa ke iya zama shirye da kansa? Kina iya zama mata kirki da kanki? Ba Allah ne ke mai da ke ba? Allah ya mai da ku matan kirki dukanku. Allah ya mai da ku masu fahimta addini. Allah ya mai da ku masu ƙoƙarin auyatar da aikin addini. Allah ya hana muku tsegumi. Allah ya hana muku gulma. Ko kuna son ta? Ni ban jin kuna cewa amin. Da kila kuna son gulman nan. Wani fa malami ya ce duk zancen da ake duniya ba wanda ya kai gulma daɗi. Haka ya ce, duk labarin da za a yi a duniya, ko a maza ko a mata, ba wanda ya kai gulma daɗi. Dan in za a yanta sai an ƙara matsuwa, wai me kika ce? Saboda ta ji da kyau, ta ji garau garau.
Me yaron ne ya lallashe.
Allah Ubangiji ta'ala ka hana mu gulma. Shi fa magulmaci zai yi wuya shiga aljanna, zai yi wahala magulmaci ya shiga aljanna. Wancan ɗan tsaya nan ki ji. Ta ce menene? Ki dai ɗan tsaya ki ji. Kin ga matar, kin ga wannan matar da ta zauna bayana, kin san ta? Ce a'a, ban san ta ba. Sai ita sai ta tsaye da tafiya, menene? Ta ce ha, shegiya kenan. To kin ga tsiya ta yi, yanzu ta fara wato ɗaukar layi na gulma da hikididi da tsegumi da kinibibi. Za a ɓata wata, a kai ga cin namanta, a cinye namanta ɗanye. Ubangiji ta'ala ya ce duk masu wannan cin naman yan uwansu suke ɗanyen nama. Ranar alkiyama za ta ga inda ta cizgo namanta ta ci. Kun san Nana Aisha wata rana tana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mijinta ne ko ba mijinta ba ne? Ta ce ya Rasulullah, wata mata ta zo ta gaishe mu baka nan. Annabin Allah ya ce ko? Ta ce eh. Sai ta ce wata yar gajeruwa, yar da kulkula haka. Sai ce a sha Aisha, a sha, tofar tofar. Da ta yo kaki ta tofar, sai ga cibrin jini ya faɗo, har namanta ya shigo cikin bakinta. Da ta ce wata yar da kulkusa, kun ga ba wai ta yi da nufin cin zarafi ba ne, amma dai ai akwai kushe ki ce ma wani ɗan da ƙurƙushin wannan na wani ɗan da ƙurƙushin mutum, idan matarsa ta ji ba za ta ji daɗi ba. Haka idan ka ce ma mata wani wata yadda ƙurƙusa nan, kai matar ka yadda ƙurƙusan nan, ba zai ji daɗi ba, kamar ya rena ta, kamar ya kushe ta cikin jama'a. To haka Nana Aisha ta tofar, sai ga dunkulen jini ya faɗo. Ashe mutane cin naman juna suke ba sani ba. A dunga aibanta mata wata a mazauna daga zuwa gidan biki, sai su ware su huɗu ko su uku su yi ta aibanta kan kin ganta wai sai yanzu ta zo bayan duk mun gama aiki, an zo a ci banza. Dan Allah duk wannan ba kushe ba ne? Watan tuno ta ki zuwa, mun gama aiki, mun yi kaza, mun yi kaza, mun tsince ƙasa wa shinkafa, mun wane ne, mun wanke, mun sa ta kusa ne, wai sai yanzu ga ta nan wai ƙimai ƙimai ta zo. To yanzu ai kushe ya zo kenan. To duk wanda aka yi da shi an ci namansa. Allah ta'ala ka hana mu yi da mutane. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah, ba mu zama shiryayyu ba in ba dan da Allah ya shiryar da mu ba. Ubangiji ta'ala ya ce laqad ja'at rusulu rabbina, haƙiƙa manzannin Ubangijinmu sun zo mana bil haqqi da gaskiya, wa nudu, sannan kuma an kira mu cewa ya ce an kira mu, me ake kira mu da shi? An tilkumul janna, aka ce mana kun ga waccan aljanna, uristumuha, an gadar da ku ita. Duk ya aljanna za shiga aljanna, cewa ake an baki gadon wannan aljanna, ta gado ce ta dindindin, domin kayan gado ba a anshe shi, amma kayan da aka baki kyauta a iya dawowa a anshe.
Wata ta ce ke dama wannan kayan da aka baki nawa ne, ai ta bala'i ha a ƙwace, amma kayan gado ki gaji abin ga mamaki, mamaki ta gada ga mamarta, sannan wani ya zo ya anshi yanzu ba zai yiwu ba. To haka aljanna za a ce ga aljanna nan an gadan muku da ita ya ku ƴan aljanna. Kowa sai ya ji daɗi. Gonar da mutum ya gada ta baban shi, shi kuma baban shi ya gada wurin kakan shi, shi kuma kakan shi ya gada wurin nashi baban, shi ma haka har gonar ta zo hannunka, kana tunanin wani ya kai ka kotu a karɓa? Ba ta karɓuwa. Gonar ba ta anso. Saboda haka sai a kira ku a ce ya ku ɗan aljanna, dama duk an maku alamomin 'yan aljanna. Duk ɗan aljanna kafin ya shiga aljanna za a sa mai alama fara fuska, fuskarsa tana ƙalli, tana haske. Da kin ga 'yan aljanna za ki ga fuskarta tana haske. Ke ce wannan to ko bilicin take yi? Ba bilicin take ba, aljanna ce. Ba irin na bilicin ba ne na duniya. A'a, aljanna ce da Ubangiji ta'ala zai ce kun fayakun, ki zama kaza sai ki kasance kaza. Da ya ce zama 'yan aljanna sai ki zama 'yan aljanna gingirin, komai na 'yan aljanna ne yake da shi. Ba ki da nanakakken hanci, ba ki da wanda ya cinye gefe ɗaya, ba ki da wanda ya karkace, ba ki da ido ɗaya a aljanna, ba ki da rashin ji, balantana an magana wai sai an matso kunnenki. Kun san wata yanzu ko hira da ita ma bai yiwuwa. Ke kina yi kina hargowa, ita ko tana faɗi kaɗan, saboda kaɗan take jin ke ko in baki hargowa ba ba za ta ji ba. Ke na ce kaza, wanda ke can waje duk sai ya ji ku kina hira da ita. Aljanna duk cire waɗannan ake a warkar da su, a dawo wa kowa da lafiyarsa. Komin tsohon tsohuwa sai ta dawo garariya garau. Sannan Ubangiji ta'ala ya ce a saka ta aljanna. To in an saka mu aljanna, Allah ya kaddari haka, sai a ce da mu uristumuha, an gadan mana da zama cikin aljanna, bima kuntum ta'malun, dan abin da kuka kasance kuna aikatawa a duniya. Saboda duniya kun bi Allah, an ce ku yi salloli biyar kun yadda kuna yi, an ce ku rinka yin azakaru kuna zikirin Allah kun yadda kuna yi. In kin gama sallah, bari ki ji zikirin da ake yi bayan sallah. In kin gama sallah da kin ce assalamu alaikum rahmatullah, assalamu alaikum rahmatullah, ba kin gama sallah ba? In kin ga dama ki tashi, amma dai ana son ki zikirin Allah, ki tsaya tsaf ki ce astaghfirullah, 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 ki faɗa sau uku. Kin faɗi astaghfirullah sau uku, sai ki ce la ilaha illallah, sai ki ce Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya zal jalali wal ikram. Ki faɗi haka sau ɗaya. Wancan sau uku ake faɗi, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sai ki ce Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya zal jalali wal ikram. Kowa ya haddace? In dai baki haddace ba, ki je ki koya wurin malamai, ga malamai nan birjik a cikin wannan ruhun. Ki je ki ce don Allah waya ake, ya ake azakaru in an gama salloli, ya ake yin azakaru? Kar ki je kama shirme, baki sa abin da ake yi ba. Ki zo da sallah masalla ki ce Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i. Kina neman wai Allah ya kawo maki teburin abinci daga sama daga gama sallah. Ko ki zo ki karanta abin da rabbana ataina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari. Ba ma ki karanta da ke ba, balantana Allah ya amsa, balantana ya amsa. Ki yi abin da shari'a ta ce a yi. Ki gama sallah, kina gama sallah, kowace sallah, ko asuba ko azahar ko la'asar ko magariba ko isha'i, ana sallamewa abin da za a fara yi astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ba daga sallama sallah ki jawo carbi ba, char ki zo ki kama mama ki sa abin da kike faɗi ba. Ko a maza muna kallon wasu in suna carbi ga ɗar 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 nan, me yake cewa? To ba abin da yake cewa, motsa baki yake. In ma ya motsa bakin, wallahi wani tattabawa kawai yake, sai ya haka kawai ya shafa ya tashi, sauri yake. To yanzu ke za ki zama kamar namiji? To ke sauri yake, ina za ki? To ke ina za ki? In sauri shi, in sauri yake zai wuce, to ke ina za ki? Ki tsaya ki yi abin da kyau yadda za ki samu ladan abin. Ki yi istighfari kafa uku, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sai ki ce Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya zal jalali wal ikram. Sai ki ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan fa azkaru ne, ko ya za ku yi? Ko ya za ku yi? Waɗanda ake yi bayan sallah, kowace sallah ta farilla ana son ki yi wa'annan.
La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La hawla wa la quwwata illa billah. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah. Lahu an-ni'ma wa lahu al-fadl wa lahu sana'ul hasan. La ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din walau karihal kafirun. Sannan sai ki ce Allahumma la mani lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ata wa la yanfa'u zal jadd minkal jadd. Kina nan a natsuwa, a natsuwa, duk wanda ya ganki ya san ki abida ce. Abida ta gaskiya kenan, ba ta suna ba. Kun gane? Akwai abidodi na suna kawai, sunanta abida amma dai ba ibada take yi ba. Abida ana nufin mai ibada. To yanzu ke sunanki mai ibada. To yanzu idan kin kai lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, sai kice la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyah, lahun ni'ma wa lahul fadl wa lahu sana'ul hasan, la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din wa law karihal kafirun. Kai samari, duk kun iya? Duk sun iya? To ku duk kun iya? Sannan ki ce Allahumma la mana lima a'adaita wala mu'ti lima mana'ata wala yanfa'u zal jadd minkal jadd. To wannan lokaci za a nemi carbi, sai kin kawo wala yanfa'u zal jadd minkal jadd. Sannan to kin kai iyaka abin da zaki wada, sai ki nemi carbi, sai ki subhanallah. Ba wai ina nufin dole sai kin riƙe carbi ba, ai yatsunki ma carbi ne. Kowanne yatsa yana da gaba uku. Kun san haka ko ba ku sani ba? Kowace ta kalli yatsanta ta gani, gaskiya ne kowanne yatsa yana da gaba uku? Ba mai huɗu, hajiya, ba mai huɗu. In kuma yatsanki ya kai gaba huɗu, to ya bambanta da na mutane. Lalle za mu je a cire ɗaya. Ya bambanta da na mutane. Kowane yatsa, ko dogon ko gajeren, kowa gaba uku ne. Kowa gaba uku ne. Ko gajeren yatsa ko dogon yatsa ko na tsakiya da ya kuwa tsawo, gaba shi dai uku ce. To kun ga uku so biyar nawa kenan? 15, ko ba haka ba? To da kin yi subhanallahi, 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 sai ki maimaita wannan su zama biyu kika yi. Daga nan sai ki dora subhanallahi, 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 har ki je ki dawo. Idan kin je kin dawo, kin yi 33 kenan. To 33 dama so uku ake so a yi. Subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33. In kin haɗa su sun zama nawa? 100 ba ƙwara ɗaya. Na ɗayan sai ki ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kin cika na 100 daidai. To yanzu daga nan sai kin bar magana carbi, sai ki zo wajen Ayatul Kursi, neman tsari da kariya daga Ubangiji Ta'ala daga dukkan sharrin masharranci, masharrancin dare da masharrancin rana da masharrancin safe da na yamma da na rana tsaka. Duk Allah zai kare ki daga sharrin su in kin karanta Ayatul Kursi kafa ɗaya. Sannan annabin Allah ya ce duk wanda yake karanta Ayatul Kursi bayan sallar farilla, duk bayan sallar farilla ki yi ƙoƙari karanta Ayatul Kursi, to ba abin da ke hana ki shiga aljanna sai dai mutuwa. In mutuwa bata ziyarce ki ba, za ki shiga aljanna ba. In baki mutu ba, ba za ki shiga aljanna ba. To rashin mutuwa ne kadai zai, amma da kin mutu Allah zai kai ki aljanna. Dan me? Saboda kina karatun Ayatul Kursi kowace bayan sallah ta farilla. Bayan waɗancan azakaru suna da nasu fa'ida, suna da tasu kariya, to ga Ayatul Kursi ita kaɗai musamman take da wannan fa'ida na cewa duk wanda ke karanta ta, duk wanda ke karanta Ayatul Kursi bayan sallar farilla, ba abin da zai hana ki shiga aljanna sai dai mutuwa. Baiwa Allah, ke ƙoƙari ki iya addini. Ba Allah ya kawo ki ba ne don iya ɗaura zani, ba don iya guguru Allah ya kawo ki ba. Allah bai kawo ki ba don ki iya ado kaɗai, wani abu ne wannan na daban. Amma Allah ya kawo ki duniya ne don me? Don bauta masa. Don bauta masa. Allah ya kawo ki duniya don bauta. Ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa mi? Illa liya'budun. Sai dan su bauta mashi, da aljani da mutum. Makasudin halittar mu wurin Ubangiji dan mu bauta masa. To shikenan, sai mu zo kawai mai ta zara ido. Ke kin iya kwaskwarima, kin iya kaza, kin iya kaza, kin iya kaza, amma baki iya azakarun da ake bayan sallah ba. Ina unhwanin sauran abubuwan da kika iya na duniya? Kin iya kosai, in an kawo ki an baki zaki hada kosai kowa ya ci, kuma har ana jin daɗi, kin iya.
Kin iya waina, kin iya tuwo, kin iya ɗan bagalaji, duk kin iya. Duk waye koya maki? Mutane. To don me baki tsaki koya abin da Allah ke so ki koya? Sai ki je ki koya abin da kawai ci za a yi kashi a ci a kasa yi. Don kin iya tuwo, iya mu faɗi kin iya tuwo. Kin iya hura, iya mu faɗa mu ce kin iya hura. Kin iya duk abin da ka iya, iyaka a faɗa kawai. Amma ki iya addini shine muhimmi. Baiwa Allah, ki iya addini. Ki sani sallah ita ce kaɗai abin da za ta iya warkar da ke a duniya, zaman ki na duniya ki zama mata ta gari, ki je lahira ki zama mata ta gari, ki zama cikin ahalul janna, ki zama cikin yan aljanna. Rashin sallah, ko ya zama ana yin ta babu kyau, yana sabbaba maki shiga cikin azaba Allah ranar alkiyama. Duk wani aiki da kika yi, kika yi kuskure, idan kina sallah mai kyau, sallah mai kyau za ta iya fansar wancan aikin. Amma duk wani aiki da zaki yi bakin sallah mai kyau, to ba aikin da zaki iya fanshi waccan sallah da baki mai kyau. Ko da hajji kika je, ko da umra kika je, ko da kullum kina ciyar da mutum 100 fi sabilillahi, to ba su iya fanso ki daga tangarɗa sallah. In dai sallah ki ta samu tangarɗa, to shikenan tsiya ta yi kawai. Ko kallon ki ba a yi, ko kallon ki ba a yi, sai a ja ki a aje gefe ɗaya, saboda kuna cikin allazinahum an salatihim sahun, waɗanda suke raukana daga sallah. Kun ga Allah cewa fawailul lil musallin, azaba ta tabbata ga masu sallah, allazinahum an salatihim sahun, masu shagaltuwa daga sallarsu. Su kawai ga sunan shagalallu ne. In da ya aje in yi sallah, sai ta manta a minti 10, inda ya tashi in yi sallah. Abin ya zama waƙi, ya zama waƙi. Ko kuma ana sallar ba tare da sanin yadda ake yi ba. ‘Yan uwa, kun taɓa ganin aikin addini da Allah ya ansa ba a san yadda ake yi ba? Allah bai ansa aikin da ake yi da jahilci. Lallai ki san yadda ake sallah. Lallai ki san cewa sallah asuba raka'a kaza ake, kuma ga yanda ake raka'a, ga yanda ake ruku'u, ga yanda ake sujada, ga yanda ake ɗauka daga sujada. Duk kin san abin da ake faɗa cikin ruku'u da cikin sujada. In an yi ruku'u cewa ake subhana rabbiyal azim wa bihamdi, kina duke hannayenki akan gwiwawunki, sannan kuma ki yi dresses mai kyau irin na addini. Ki sa sutura wadda ke kaiwa har ƙasa, ki sa mai kauri wadda ba a ganin jikinki. Yanzu wani abu ne ya zo, wato sa riga juye bai ko sanya riga juye, wai mata sai su ɗaura zane bai rufe ƙauri ba, amma maza su ba su taɓa yadda su ba ƙaurinsu, sai su sa wando har idan sawu. Wanda mata ne ya kamata a ce sun rufe jikinsu har idan sawu. Su har ana son har saman tafin ƙafarsu ana son zanen su ya sauka, ana so ya sauka, amma sai ya kasance su ne suke barin jikinsu a waje, maza ke kukkulle jiki. Yanzu mu kun ga hukumin zahi, sai kin ga namiji da riga har da ya ciki ko ana zahi. Su ko mata in kin ganta da hijabi nan wurin, wata ta gana wata koma gida tun daga zaure za ta cire shi, ya ishe ta ce wai har na huta. Shi ko namiji duk inda za shi za ga shi da riga da wando, wani har da hula. Waɗansu ne ba su da hula kamar 'yan matasa haka, waɗansu ba su cika sa hula ba, amma dai za ki gansu da riga da wando kowa. Allah da ta'ala ka samu gane, ka ba mu ikon bin abin da muka gane. To lokacin da aka shiga aljanna, aka ce in aljanna ku shiga saboda aikin da kuka yi a duniya. To yan aljanna za su kira su, sun ga abokan zama. Dama ɗan aljanna lokacin da zai je aljanna ai ya isko wasu, ya isko wasu yan aljanna. Amma kada ku ɗauka aljanna gida guda ne da duk za a taro a samu. A'a, aljanna kike kaɗai ta kai faɗin duniya. Wannan duniya da yake gani, za ki ce to me zan yi da ita? Ko ba haka za ki ce ba? In kin haɗa haka kin yi kuskure. Ki ce me za ki da ita? Yanzu an ce gidanku ya ruɓa makarantar nan biyu uku da faɗi, sai ki ce me za a yi da shi? Ba ki gama ya yi walwala ba, ya yi komi. Ai annabi ya ce gida mai walwala ya yi kowane gida alheri. Gida mai, amma gida ɗan tsukakke tsuk haka, ko iska ba ta shigowa gidan. In ciwo ya shigo gidan ya yin ɓarna, saboda gidan ba walwala, ba iska, ba komai. To aljanna Ubangiji ta'ala zai baki aljanna kamar faɗin duniya sau biyu, faɗin duniya sau biyu. Yanzu ke ko faɗin Najeriya sau biyu yaya, ke ko faɗin layin ɗan auta sau biyu, aka ce gidanki ne ke kaɗai, daga ke sai mai gida, daga ke sai shi. To kaddara Allah ya baki aljanna ya bashi, sai a yi promotion a ɗauke ki a kai gidan shi, In shi aikin shi ya hi naki nagarta, ki je don ki ƙara cin maƙulashe a cikin gidan. To idan aikin ki ya fi nashi nagarta, aljanna ki ta fi tashi, shi ma sai a yi mai promotion, a cicciɓo shi a kawo inda kike. Kuma wancan gidan yana nan duk naku, tunda nashi ai naki ne, naki nashi ne. Ko duniyan nan jama'a yanzu abin miji ba na matar shi ba ne? Ko dai wani mijin? Wani ko? To kun ji yara matasa sun ce wani mijin. Amma mu dai da abin da muke ɗauka duk abin miji na matar shi ne. Sai kuma muke ɗauka abin mata na miji, ita ma wata ko? Ko ita ba haka ba ne? Ita ma wata, ita ma wata matar. To me yasa ana tare ba za a gyara ba, abin kowa ya zama na kowa? In ya taɓa ba za ki ce komai ba, in kin taɓa ba zai ce komai ba. To Allah yake gaya mana wanada.
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، ما وجدنا ربنا حقا، فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم أن لعنة الله على الظالمين.
Wanada ashabul jannati ashaban nari, sai 'yan aljanna su kira 'yan wuta. Tunda nan duniya ai duk tare akai mu'amala, waɗansu an yi wa'azi sun yadda, waɗansu ba su yadda ba. Wanda ba su yadda ba suna daga cikin jinsin masu shiga wuta. To duk wanda ya ƙi yarda da zancen Allah, kina ganin zai shiga aljanna? Allah ya ce kaza ki ce ki a'a. Allah ya ce ki yi aure, ki ce ke kin yi son karuwanci. To dan Allah kina ganin kuma duk da wadda ta yarda ta yi auren da Allah ya ce da wadda ta yarda ta zauna gidan karuwai ta ƙara lokacin ta anan, kina ganin duk sai a tada su a shigar da su aljanna? Sai a ware wanda suka bi Allah a shigar da su aljanna, waɗanda ba su bi Allah ba sai a ce to ku ga gidan zaman ku can cikin gidan wuta. To dama in aka je aka gama hisabi, 'yan aljanna aka sanya su aljanna, 'yan wuta aka sanya su wuta, kowa ya gane mazaunin shi. Masu hargowa na hargowa, masu dariya na dariya, masu jin daɗi da ni'ima suna jin daɗi. Su wane ne? Su ne 'yan aljanna. Masu hargowa da kuka da ihu da ruri su ne 'yan wuta. Sun ga inda za su, sun ga shugaba ya zo cikin kayan ado na asin da asin, su ma sun duba sun ga kansu duk an masu asin da asin da riga wuta da wandon wuta. Sheɗan ne shugabansu. To an je an zuba su cikin wuta. To su 'yan aljanna tsakaninsu da wuta katanga ake sawa, sai a sa katanga ta sha makace su. 'Yan aljanna in kina so ki ga 'yan wuta sai ki taɓa wata na'ura, sai a turo, sai ki ga 'yan wuta, ki ga tana harguwa, tana ɓarar baki, tana magowa kamar za ki je ki ciro ta. To da zaran 'yan aljanna sun shiga aljanna suka ga 'yan wuta sai su kira su, sai su kira 'yan wuta. Me za su ce masu? Su ce an qad wajadna ma wa'adna rabbuna haqa. Mu nan fa mun samu abin da ubangijin mu ya mana alkawari na cewa in muka yi kaza za mu shiga aljanna. To yau Allah ya tabbatar mana da shiga aljanna, mun gode ma Allah. To ku 'yan wuta yaya? Wa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqa? Kuma ubangijin ku ya tabbatar muku da abin da ya faɗa muku na gaskiya na shiga wuta. Shin wuta kuke yanzu ko gefe? To dama ga su cikin wuta, za su yi kirari da kansu, ce wallahi wuta muke, wuta muke. To wannan magana tana ƙara masu haushi. Sai 'yan aljanna sai su ce Allah anatullahi ala zalimin, su ce Allah ya tsine ma azzalumai. Kun ga su dama azzalumai ne tunda sun zalunci kansu, sun yi mashirkanci a duniya, sun shiga duk layin da ake bi na manyan zunubai sun bi. Manyan zunubai suna daga ciki akwai haƙƙarya tana cikin manyan zunubai. Haka shan giya, ƙwayoyi masu sa maye ai giya ce. Kada ku ci ku ji ana cewa shan giya ku ce to ai mu ba mu shan giya, amma dai kina shan fari. To in kina shan fari kin sha giya. Kina shan kolo, wata ƙwaya ce kolo, ran nan ake ba mu labarin ta, mu ma ban san ta ba, ni ban taɓa ganin ta ba. Colorado ko ita ce ake takaita ce kolo. To wai wannan kolon an ce wani abu ne wanda ke ba mu labari, ya ce duk wanda bai taɓa shan shi ba wuta ake kunna mai ko? Ba ku sani ba? Na ji kamar an ce eh?
Wuta ake sawa kamar yanda yawa hayaki ne, kamar yanda ake shan wiwi. Ai dai kuna jin labarin wiwi. Allah la'ani wiwi. Ko da yin sunan wiwi, ai mutum ya san ba abin arziki ba ne. Leta ake kisa a cinna mata a ja a ja, sai a haka da kai ta fara shiga kenan. To shi wannan kolo ɗin shi ma leta ake sa a sa mashi. Wani yake ce mana ai malam yanzu inda zaka ja kolo sai ka yi sama ka faɗi. Na ce ba ko ni ba. Allah shi kyauta. Wai kuma wai matasanmu na sha. Matasanmu suna sha. Suna sha. Saboda haka wani ko ido ya zare ma uwarshi dole ta ɓoye. Wallahi in ya sha ko ido ya zare mata dole ta ɓoye. Ba ta ƙara magana, dole ta ɓoye. Don ba ta san me zai faru nan ɗan nan gaba da kaɗan, ba ta san me zai faru ba. Allah ka hana mashayin mu shan wannan kolo. Wannan irin bala'i turawa fa suka ƙirƙiro shi suka turo mana saboda mu sha mu lalace. Saboda suna gaba da mu, ba su son muna yawa, ba su son muna haihuwa. Sun yi duk iya dabarar da za su yi kama haihu. Abin ya ci tura. Wani baturi ya ce ka abin da ke sa fa magungunan mu ba su yi. Mutanen nan baƙaƙen fata wata itaciya suke sha mai maganin komi. Wace itaciya aka ce kuka? Don mai shan miyar kuka ba kasafai samu ke kama shi ba ko samu. Ko kuna raina miyar kuka kuna cewa mu kullum miyar kuka magani ce. Magani ce. To Allah ka shirya mana 'ya'yanmu. Allah kai mana maganin maƙiyanmu waɗanda suke a can bayan duniya suna ƙiyayya da mu. Su suna gaba da mu yawa mu karantar da addini a iya addini a je a shiga aljanna su ba su shiga ba. Saboda su ba su da buƙatar irin wannan addini na musulunci, ba su da buƙatar shi. Su duniya kaɗai suke da buƙatar ta, ita kuma duniya ba tabbas ba ce. Don haka kullum mai ta addu'a, kowace uwa da ta yi sallah ta addu'a Allah ya shirya mata 'ya'yanta. Ko da suna sha ta ta addu'a Allah ya shirya su, sai Allah ya shirya su ya hana su shan. Sai su koma suna kyamar abin, har ma suna jin kunya wata rana in an ce ya taɓa sha yana jin kunya. Addu'a ake yi, ba zagin shi ake ba, ba tsine mashi ake yi ba, ba cewa ake ake wannan abin da ke ai ka gani. Duk ba haka ake cewa ba. Addu'a ake masa Allah ya shiryar da kaiwa ne. Allah ya sa ka gane wannan abu ba daidai ba ne, Allah ya sa ka bari. To tunda dai Allah ake ambato, Ubangiji ta'ala zai kawo lokacin da zai bari. To wannan shine abin da 'yan aljanna za su faɗa ma 'yan wuta da suka yi aikin tsinuwa aka tsine masu albarka, aka shigar da su cikin gidan wuta, 'yan aljanna su ce masu Allah anatullahi ala zalimin, la'ana Allah, tsinuwa Allah ta tabbata akan azzalumai su ne 'yan wuta. Ya kamata mu kwana nan saboda na gaya muku muna da janaza ko? Ya kamata mu rufe a nan, za mu je mu janaza wannan baiwa Allah. Ubangiji Allah ya ji kanta da rahama. In ma kafin mu gama wata ta biyo, mu dai muna nan. Insha Allahu. In kuma cikin mu ne aka ɗauki wani shikenan sai ku ji labari. Ko to Allah Ubangiji dai ya ba mu cikawa da imani. Babban abin da muke furtawa kenan kullum, ko dare ko rana, kowa mutuwa zai yi, kuma baki da wani lokacin da zaki ce sai kin kai kaza. Ke wai yar shekara wai takwas abin nan 18 yanzu ko kina tsakiya, ke ce farkon balagaggiya ko ba haka ba? To kina ta kallon nan gaba za ki 50. Wallahi ba dole ba ne Allah ya bari ki 50, ba dole ba ne. Yana yiwa saura yan kaɗan ma ki wuce. Ba ku ga samari ba matasa, akwai waɗansu samarinmu da suka rarrasu daidai irin wa'annan. Yaro ya taso yana cikin neman ilimi kuma na tsatsan yaro, sai ki ji kawai Allah ya ɗauke shi cap. Shi wannan ya ma huta. Mu ne muke ta kuka muna takaici an ɗauke mana yaro, amma shi ya huta insha Allahu. Allah ya gafarta mana abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kurakurai Ubangiji ta'ala, yau ko tambayoyi ba za mu ansa ba.
Ba za mu ansa ba insha Allah.
Ba ta nan ma mai tambayoyi.
Muna muku fatan alheri, Allah ya samu gama mu kai azumin mu lafiya. Allah muna roƙonka abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, wanda ba mu daidai ba Allah ka yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.